Kuma kalma. Idan aka zo rubutu a kiyaye kowace kalma a rubuta ta daban a bata fili ko idan za mu haɗa jumla dole ne misali za mu yi rubutu a maimakon mu zo mu haɗe su. Misali, mun zo kuma taron ƙara wa juna sani. Jama'a, an wa rubutun nan adalci? To, mun zo
Bagir ga tsawo ga
ko taron ƙara wa juna sani. Ana gani? Kun ga mun ɗauki kowanne kalma mun sa ta a mazauninta. Idan muka ƙarasa rubutunmu a haka, sai zamana mun ba wa rubutun haƙƙinsa. Ko kuma wanda zai karanta zai ji daɗin karatun. Misali yanzu da a ce takardar nan za ta zagaya, kuna kallo ku rinka ganin inda aka ɗan bar guri ko? To za ku ga abin ana karanta shi gwanin sha'awa. Amma yayin da ka zo ka gwamutsa wannan sunan wani wai ba matsalar ne ko wane ne, dan Allah ina abu ina abu a nan. To wannan kenan. Saboda haka yana da kyau duk wanda zai yi rubutu da Hausa ya kiyaye waɗannan abubuwa. Ka raba kalma wacce take a rabe, wacce take a haɗe kuma ka haɗe ta. To, abu na farko a ƙa'idojin rubutu za mu duba raba kalma da haɗe ta. A duba mun waɗannan jimlolin da Allah.
Ba malama dasta.
Ibrahim Ishaq.
Ai, ga kujera in aka saka ga ta nan, a ta nan.
Idan muka duba waɗannan jimlolin guda uku, za mu ga kamar duk abin da yake cikin wannan jimla ta ɗaya yana cikin na biyu. Haka kuma za mu gan shi a na uku. Ta yaya idan ina so a gane me nake so in rubuta zan dole sai na bi ƙa'ida za a gane me nake so na ce. Misali na farko, sa mata kai biyu. Itace ne Malama Rabi ta zo ta siya, sai na ce ta je gurin ya suna Mahadi ko ta isa mata kai biyu, sai na rubuta mata sa matakai biyu. To kuma kafin nan dama akwai wani hukunci da aka tanada da za a horar da wani, ko kuma baka sani ba, ina tashi sai na rubuta ma wannan, sai na ba da, tana zuwa, ko kuma ina nufin kai ne na rago za a bata guda biyu. To tunda an sa wannan, ina rubuta wannan na matakai, ka samu ka sa ta gwale-gwale ka zane ta. Kuma alhali fa abun bajinta ta kamata a bata abu guda biyun nan, ko kan kifi ne ko na kaza ko na waye da sauransu. Me idan yau aka horar da ita? Rashin bin ka'ida. Yauwa, kun ga sa mata kai biyu, sa matakai biyu, nan kuma sama ta kai biyu. An kiyaye? To dole idan aka bi waɗannan abubuwa za a yi rubutu yadda ya kamata. Ina
Ga ta nan.
An fahimci wannan ko? Yawwa. Sannan a cikin rubutunmu mafi yawa abin da na fuskanci ike ba mu wahala kamar batun haɗawa da rabawan nan. Shi ne. Ita ce. Yayi. Da sauransu akwai su da yawa. Yanzu wannan in muka duba shi ne babu ita a Hausa. Sai dai ka ce shine. Kun ga mun tafi wani yawwa. To dole in kana so ka ce shi ne sai ka raba su. Ita ce tana haɗewa itace. Itace za a ɗauko a ɗora tuwo. Amma da ka raba su an gane da ita ake.
Ya kamata ku saurara.
Yayi.
Ai ba sa gani.
Shi ma ya idan ka haɗa ya zama yayi kamar na datti.
Sabida haka dole ne mu kiyaye haɗawa da rabawa. A misali a ce bisa kuskure ka haɗa kuma ka san ka'idar, to ba sai ka soke ba, kana yin haka. An san ka san ka'ida, wannan abun a raba ike. Ana fahimta? To, idan kuma a haɗe ike kai kuma ka raba shi, ba sai ka goge ba, sai ka zo ka yi haka. Kwar mallaka, su kuma a raba ake rubuta su. Misali, jakar ta tace ko ta mu ce, gidan nasu ne, irin wannan. An fahimta? Amma idan aka ce gidana, gidanmu, jakata, duk za ka haɗe su ne. Waccan wannan wanda aka yi ta haka, ita kuma ita ce doguwar mallaka.
Waccan kuma
Idan aka kiyaye ba sai an dole riƙe sunayen abubuwan ba. Akwai abin da ake cewa kalmomin dirka. Akwai kalmomin da suke karewa da wasali, su ma duk lokacin da za a rubuta su irin waɗannan akan yi musu waƙafi a samansu. Kamar misali irin su ba'a, kana yin haka zai zama kamar dogon wasali, dole sai ka zo ka yi haka. Ba'a, misali shari'a, sa'a da sauransu.
Ka cire wai to ka ajiye roba.
Abin da yake bambanta sa'a da sa'a, idan ka yi babban baki, kun ga an san suna ne. Yauwa, in kuma ka yi da ƙaramin baki, to ko kuma jimlar da ka kawo ita za ta nuna maka wacce kake nufi. Amma in suna ne dole dama za a fara shi da babban baki. Muna nan za mu zo wurin insha Allah. Akwai abin da ake kira ɗaurin tagwayen haruffa. Da irin waɗannan ana ɗaukar harafin farko a ban na gaba. Misali, za ka rubuta kyakkyawa. Kyakkyawa. An gani? Idan ka haɗa duka biyun, misali, kyakkyawa. An gane abin da na cire? Kun ga nan na cire harafin ya ko? Nan kuma gashi na kuma ƙaro shi. To wannan in ka ƙara ka yi kuskure. Su shashshaka, kyakkyawa, waye duka za ka ɗauki harafin farko ka cire na gaban. Mun sa kyakkyawa misali gwaggwaro. Kun ga? In kun kula nan za ku ga babu wannan. Ana ganewa? Kun ga ga ba nan ko? Saboda haka ma za mu sa jimbiri maimakon mu ce jimbiri. Mu ce jimbiri.
Ba ɗanyen ba ma wanda bai ƙwari ba shine jimbiri.
Sai misali muna son mu rubuta kumfa. Kun ga ga fa nan ko? Saboda haka ma ce ita ma za ta zo a bayan ta. Maimakon mu ce
Wa'innan haruffan daga an gansu.
Ce wanne ne ba a yi ba? B.
A'a, ita aka fara yi ba ta Fa ce ba a yi ba.
Ba ce ko?
Famfo.
Kumfa.
Famfo. Ba ce.
Misali, a ga kumfa nan na yi.
Yawwa, kumfa cikin
To, za ku ganta a takarda. Sannan akwai kuma ɗan goge, akwai kuma wanda ike za a yi amfani da na idan ta zo a tsakiyar kalma kafin sauran baƙaƙe.
Kambun baka.
Misali, gansheƙa.
To ai ka san ni.
Maimakon a ce
Wannan ina da la'akari da Na.
gamsheƙa. Eh, wannan na za a duba. Kawo ba da ba da fa Da ka ko?
Da ka.
A'a.
Haka ne da ka.
Iya ukun nan ne ba ba. A'a. Daban daban daban. Wasu da yawa za ka ga ba sa sawa. Ko su haɗe ko su ɗan bar guri. A'a, ta karanto ne. Ɗai ɗai. Gida gida.
Abba.
Guda guda ko malam? Ta kanta ana rubuta ta daban ne, ba a haɗa ta kamar yadda na yi magana a baya. Akwai guraren da ake fara rubutu da manyan haruffa a harshen Hausa. Sau tari mutane gaskiya in sun tashi rubutu kawai dai a dai rubuta ba tare da wai ƙa'ida aka bi ba. To akwai guraren da dolen dole in za ka rubutu sai ka fara su da babban harafi. Wani daga sunansa fa, suna, in aka ce taso ka rubuta sunanka da na babanka da kaka, za ku ga ba a iya ba. Abinda malaminmu ya fara mana hisabi da shi muna level 2, wai kowa ya rubuto sunansa. Muka ce kai, wannan wani irin ma abu ne? Malam ce mu sunanmu ne in kana primary kake rubuta, wallahi da yawa ba su iya rubuta sunansu. Misali idan za ka yi, kun ga ina so in rubuta Fatima. Kun gani? Fatima Jibril Sulaiman. To dole ne. Sannan in za ka yi babban ma, ta kasance tana da waɗannan kafaɗin. Idan wa za ka yi, ita ma ta zama tana da kafaɗa. In la za ka yi, ka yi ta haka. Idan na ce, ka yi ta haka. Komai girmanta, in dai ka yi ta a haka ƙarama ce. Ko da ta cika gurin nan, to ƙarama ce in dai baka yi mata kafaɗa ba. Eh, haka idan za ka rubuta I, in dai ka bar shi haka, shi ma babba, dole sai ka yi wannan ɗigon. Saboda haka ɗigo yana da muhimmanci. Kula da ƙa'idojin rubutu yana da muhimmanci. Daga cikin
Tsaya, tsaya.
Sai ka ci gaba da bayani. Akwai bayan aya. Ayoyin nan muna da guda uku. Akwai aya ta cikar magana, akwai ayar tambaya, akwai kuma ayar motsin rai. Mun zo Gumel shekaran jiya. Kun ga magana ta cika ko? Mun ɗiga. Su waye ba su zo Gumel ba? Wayyo, abun magana ya ƙi. Kun ga? Wayyo! Abun magana ya ƙi. Wannan shi ne ayar motsin rai. Ko farin ciki ko baƙin ciki duk. A haye, ayyiriri. A haye, yau ana shagali. Wayyo Allah na. Kun ga? Sai a saka. To, idan ka saka waɗannan a rubutu, duk abin da zai zo a nan za ka yi shi da babban harafi. An fahimta? Misali, ba za ka zo kuma haka ka ɗora ba. Misali, kana so ka sa, ba za ka ɗora ka ce a'a, dole abin da zai zo nan ya zo da babban harafi. Akwai sunan yanka ko laƙabi. Nan ya haɗa da sunan mutane, sunan Allah, garuruwa, waye da sauransu. Duka za ka rubuta su ne da babban, za ka yi su da babban harafi. Sai sunan fitacciyar rijiya ko fitaccen kogi. Misali, Dutsen Dala.
Yana Kano.
Kun ga? Dala. Dutsen Kwatarkwashi. Duk za ka yi su da babban harafi. Rijiya akwai ta Kusugu ko? To, za ku sa ta da babban baƙi. Ta ya sunanta ta riba ɗin, ya sunanta? Gawa.
Bare-bari.
Da sauransu.
Fulani.
Kanawa, Zamfarawa, waye duk dai. In dai ƙabila ce da take ɓanci wani guri, za ka rubuta shi da babban harafi.
An taɓo Zamfarawa.
Akwai sunan watanni da ranakun mako.
To kai ka kama da Babarbare.
To shi in ka karanta bayanin za ka gani. Duk abin da yake motsa zuciya, ko na jin daɗi ne, farin ciki ko na baƙin ciki, to shi ne abin da za ka sa wa
A'a, ya tafi yaron ya tafi wannan daban. Yawwa, ba mu ruwa mu sha. Ƙishirwa nake.
Yawwa, sunan watanni ko? Misali, kun ga Safar. Za mu rubuta da babban baƙi.
Kuma
Kamar a wajen motsin ran nan, kamar mutum ya ce alhamdulillah, zai iya samu.
Za ka iya sa alhamdulillah.
San wani abu ne yau.
Za ka saka yau. Duk lokacin da aka zo rubuta watanni, su ma ana fara rubuta Kano. Kun ga Sarkin Kano.
Eh. Wannan babba, wannan.
Gwamnan Kano. Wannan ana amfani da shi ne lokacin da ake
Magana.
Kamar ana magana, akwai wasu abubuwa da za su To sai a yi wannan alama, sai a kawo abubuwa.
To bismillah. Yawo.
Idan lissafa abu kuma za a yi.
Shine to ai.
Za a sa, misali za a ce waɗanda suka zo garin Gumel, ko akwai ko sun haɗa, akwai Malam Ibrahim ko da Arzai misali, ko da Malam Lawan, mai lissafin kuɗi yana fara'a, Malam Lawan da Malam Lawan, ana ta zai bayanin kuɗi na sai fara'a yake.
Yawwa.
Ai ba wanda baya son kuɗi.
Kun ga?
Yan kwari wala kada su je su sai da kansu.
Idan za a lissafo abubuwa, za a saka wannan, sannan sai a zo a yi ta bayani. Misali, internet forum, mun je Gumel, daga nan mun je kaza, mun je kaza, mun je kaza. To dole sai an sa wannan. Kana gani ka san to abubuwa ne ake lissafowa, ko kuma a'a, wani abu ne za a jero a yi magana a kansu.
Da Hausa ya sunan sa?
Ruwa biyu. A'a, ai sai kana cikin rubutu za ka zo bayani. Kamar misali yanzu na ce maka mun je garin Gumel. Misali, daga nan sai muka wuce.
Mun je garin Gumel, sai ka sa.
Sai a sa biyu za a ce.
Sai ka fara zayyanowa. Muka wuce, ai an san akwai abin da zaka zayyano. To dole sai ka sa wannan.
Za ka yi title kamar wani.
Sai waƙafi. Shi kuma ana amfani da shi ne domin hutawa. Ba za mu zo ka zo ka yi ta rubutu zar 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 zar.
Ba tunani ba.
Ba ɗan numfasawa. Kun ga in ana yi, kana ɗan karantawa, kana ɗan sawa hutawa, gajeriyar hutawa ce ga alamar waƙafin nan. Ba wai za ka sharan da ne kamar ka ɗiga aya ba. A'a, ita in ka faɗa to sai ka ci gaba. Kuma abin da zai zo a gabanta shi ƙaramin baki ne, ba babban harafi ba ne.
In shaula ta zo sashen koyar.
Amma malama, amma nan
Na a nan gaban.
Malama, nan gurin babu, saboda jumlar ta haɗu, misali ne. Sashen koyar da Hausa. To na Jami'ar Bayero, ko kawai haka za a
In ka sa haka shi ke. Sashen koyar da Hausa, to harsunan Najeriya ne a yi. Kin gane wani da kike so ki ce? Wannan sashen koyar da Hausa, Jami'ar Bayero Kano. Ina faɗin nan an san wannan za a kai.
Eh, department ɗin Hausa.
Da eh.
Ko kuma lokacin da kake rubuta adireshi. Shi ma misali ka fara haka. Za ka yi ta sa wakati har inda za ka zo inda za ka sa kwanan wata. Za a yi ta sawa.
Ka san gaskiya rubuta.
A rage. Akwai abin da ake kira baka biyu.
Ne bracket.
A takardar nan da aka rubuta jadawalin taro.
Eh, wannan. Ga tana.
Za a ci gyara kenan. Malam.
Za a shiga malam.
Inda aka ce rijistar mahalarta, sai aka sa maza da mata. To in za ka saka maza da mata, dole sai ka sa su a ciki. Ai ƙarin bayani kake akan mahalartan nan.
Mahalarta.
In ka bar shi zai iya yiwuwa maza ne ko kuma a'a mata. Amma in kana so ka bayyana wanda kake nufi, to dole sai ka sa shi a nan. An san ƙarin bayani kake akan wancan maganar. Mai jadawalin taro.
Mai murmushin kuɗi, mai murmushin.
Eh, haka.
To, a gurguje dai, kamar ɗan abin da na rubuto na tsallake dai wasu. Wanda yake son ya mallaka zai iya yi wa Malam Ibrahim Daurawa magana. Sai a yi.
Dole ba.
Ai Ai yanzu ma za a je a yi wani.
Wajibi.
Bello Sa'id. Ƙa'idojin rubutu Hausa na Bello Sa'id.
Akwai sabon nahawun Hausa na Profesa Ahmadu Bello Zaria, ire-iren su da yawa. In ka je ka ga na ka'idojin rubutu za ka amfana. Insha Allah ina fatan za a neme su, kuma ɗan abin da muka yi za a ɗan fara kwatantawa, musamman musamman masu rubutun nan a haɗe.
Eh wallahi. A zube.
Ba a yi wa rubutu adalci ba. Ya za a gwamutse shi, a gwamutse shi, a gwamutse shi, ka kasa gane me aka rubuta. Duk kalma a sa ta daban, duk kalma ko a ce a sa ta daban. Kujera. Kun ga, amma da ka haɗe su abin ba zai daɗi ba, saƙon ma ba zai je inda ake buƙata ba. In muka duba saƙonmu na farko, ƙoƙari fa ta yi fa za a bata abu, amma da na rubuta ba daidai ba, ƙarshe me? Hukunta ta ma aka yi ko? To idan muka kiyaye waɗannan abubuwan, insha Allah za mu rinka ganin rubutun mu abin sha'awa. Akwai kawo.
A wani farin ciki.
Amma kina sa inna lillahi. Tashin hankali. Kin gane? To ta haka za ki gane abin zai. Eh, amma abin da ake so a nuna miki a wannan abin da yake motsa zuciya, dole ne ki sa alamar motsin rai, in ma farin ciki, in ma baƙin ciki. Yawwa.
Malama, wace ce daidaitacciyar Hausa tsakanin ƙa'idojin rubutu da ƙa'idodin rubutu?
Ƙa'idojin rubutu.
To can me suka sa ƙa'idodin rubutu?
Haka na gani ma sai.
To Ai ka san yauwa abin da muke nan musu kenan.
Ba daidai ba ne.
Ƙa'idojin rubutu.
Observation. Saboda ni ma na san ba ka rubuta shi yasa ne.
Kana ji ko?
Amma wajen
Arziki.
Alamar motsin ran wannan, misali akwai ana sa su a wuraren da ba kamar misali kamar na sanarwa, kamar sanarwa, sanarwa, sanarwa. A wannan gun ba alama ce ta sanarwa, ba alama ce ta tana ta abun nan ba.
Ana
A'a, ba ta
Yanzu misali tsaya, ina shigowa na ce sanarwa.
Allah kun shiru. Allah ya shiru.
Ko yayi kuwa.
Sanarwa.
Rubutu abu ne.
Ai ka san wani abu ne.
Wanda ya ji hankali.
Eh, za ka sa sanarwa. Za ka saka. Shi ma abu ne da ya motsa zuciya mana. Bai ko farin ciki ne ko menene. Ye kuwa. Kun gani? Duk za a saka.
Kamar dai yanzu malama.
Ba malama ba ce.
A ƙa'idodin rubutu, kamar misali.
Saurare shi.
Ai shi ne.
Kamar misali yadda ake cikin fom. Da ƙananan baki ake cike ko da manyan baki?
A ƙa'idar cike fom gaskiya da babban baki ake ciki.
Bakwai bakwai.
Eh, manya ne.
To biyar, bari mu fara da
Aha.
Ita kuma ina ake yin ta?
Kawai dai kusan gaskiya ni dai abin da in zan iya tunawa guda ɗayan nan ake sakawa. In an ƙara biyu.
Kamar misali a sanarwa, sanarwa.
Kawai kamar mutum Na gane abin da kike faɗa. Ai kamar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ma kenan ko tun da ina
Zama na gaba kenan.
Sai kawai sai na rubuta alhamdulillah arziki, sai na sa mutu. Ai wani abu ne ya fita da
A'a, yayi, alhamdulillah, ai shi ya san karatun. Ya san karatun. Shi kenan?
Shi kuma malama, abbreviation yana cikin ƙa'idodin rubutu?
Wa? Abbreviation? Gaskiya ba a yi. Eh wallahi ba a yi. Eh. Ba a yi.
Bacci suke.
Abubuwan ai za a dawo salati, ai ba wani abu ba ne, sai a ƙara.
A wani abu ne.
Wani abu ne mai mahimmanci.
A wani da ba
Mun sake to kin ji Hausa. Yanzu ai
Wallahi ni ko da cika kuka da kuka kai shi wani wurin nan na san shi, amma na manta ne a irin gurin rubutawa da kika da bambanta. Akwai wani darasi da aka yi tsakanin gada da gada. Kin ga san abu guda ɗaya da ke kawo shi a irin wani gada, gada a rubuce. Eh to ai kuma duk a rubuce iri ɗaya ne.
Eh, abin da zai sa a bambance.
Ma'anar kalmar baya.
Abin jumlar da kika faɗo ko maganar da kike yi shi zai sa a bambance gada kike nufi ko Eh, a haɗe suke.
Ko gada.
Kamar misali wanda in za ki ce a rabe, misali gashi.
Gashi.
Gashi. Kin gane su wannan raba su zaki.
Gashi.
Gashi.
Shi ne wanda ake
Gashi.
Gashi. Gashi kuma.
Gashi ba.
Gashi shi ma a haɗe.
Haba, gashi fa daban da wasalin ma.
Kawai a tambaye ta zai
Ake rubuta ba.
Ai tunda ta ce da wani sai a ce to.